Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Muleka Mu Gani. Shirin Muleka Mu Gani shirin wanda ke kawo muku ababe da suka shafi wato ribar demokuraɗiyya, shirin da kan zaga lungu da sako na sassa daban-daban na Najeriya domin leƙowa mu gani. A yau shirin ya wanke kafansa tas tun daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa jihar Gombe. Daga jihar Gombe kuwa shirin ya ɗauki hanya zuwa ƙaramar hukumar nan ta Dukku domin leƙowa ta gani, inda kuma shirin ya samu tattaunawa da shugaban ƙaramar hukumar Dukku, Honorable Alhaji Adamu Muhammad, Wazirin Dukku. Ga dai tattaunawar tamu tare da shi da kuma yadda ya bayyana mana irin ribar demokuraɗiyya da ka samu ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. A sha kallo lafiya.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Adamu Muhammad Waziri, mun Wazirin Dukku, kuma chairman, executive chairman na Dukku Local Government.
Na'am, to masha Allah. Ranka dai, bari mu fara jin cewar daga ran da ka sha rantsuwar kama aiki a matsayin cikakken shugaban karamar hukuma na ita wannan wato garin, wato na karamar hukumar Dukku, zuwa yanzu me za ka iya cewa irin abubuwan da kuke tsammanin za ku yi da wanda kuka cimma a halin yanzu?
To alhamdulillahi, kamar yadda kai mai tambaya ke tambaya, duk abubuwan da gwamna ya yi a lokacin da muke kamfen da zai yi wa ƙasar Gombe, kuma yana bin su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya yana yin su. Kuma mu muna bin su ɗaɗɗaya muna tuna masa, kuma yana yin su. Especially mu ƙananan ƙaramar hukumar Dukku. Ya ce in Allah da zai haɗa Dukku, duk hanyoyin nan sai ya haɗa su. Da kowane ƙauye zuwa duk cikin garin Dukku. Kuma alhamdulillahi, almost yanzu ba wani hanyar da ba haɗa ba. Dama shine last one, shine na Zange, Dukku zuwa Zange. Kuma yanzu ma yanzu under construction. Yanzu at least an yi 10 to 15%. Kuma kafin wani time za a ƙare ta.
Na'am, to ranka dai, sau da dama akan samu matsaloli wadda yake a tsakanin makiyaya da manoma. Garin Dukku gari ne wanda Allah ya albarkace shi, kuma gari ne wadda yake kusa da misali garin Nafaɗa, Nafaɗa kuma ita ce ƙaramar hukuma na ƙarshe daga jihar Gombe. Shin mai honorable zai iya cewa wani hoɓɓasawa, wani ƙoƙari yake yi a ko kuma suka yi domin magance wannan matsala tsakanin makiyaya da manoma?
To alhamdulillahi, mu local government guda biyar na Gombe, Gombe North da Gombe da Kwami da Funakaye da Nafada da kuma Dukku. Wayannan local government din mun yi meeting, mun kawo matsaya, mun ɗauki maharba, mun ɗinka musu uniform, muna biyan su allowances, kuma mun da yarjejeniyar da mai girma gwamna, sanda mai girma gwamna ya dan mana. Mun ɗauki mutum 50 50, sannan muna providing nasu da abun hawa. Ni nawa kamar na Dukku, na kira shi Enforcement Strike Force. Enforcement Strike Force suna nan a enforcement. In akwai ko kanta kwana, sai mu invite mu haɗa su da 'yan jami'an tsaro da sauransu, sai su je su yi combing din jeji da sauran haɗaka.
Su yi haɗaka.
In sun yi haɗaka, in an kore su sun yi Kwami, Kwami ma akwai irin su, sai su kore su, sai su faɗi Bajoga. In sun yi Bajoga, a kore su yi Nafaɗa, daga Nafaɗa sai su yi Potiskum. A rabu da su. Wanda ake kama kuma a kama. To wannan akwai yarjejeniya tsakaninmu da wannan local government guda biyar da na irga maka ɗin nan, da ciyamomin mun yi meeting, kuma mun nemi izinin kwamishinan 'yan sanda da kuma shugaban DSS da kuma sauran security agencies. Sannan kuma girma gwamna mun faɗa masa abin da muke ƙoƙarin yi din, muka yi din, kuma ya yarda mana mu yi haka din. Kuma har yanzu ma yanzu yana so ya ƙara mana don saboda farmers herders ɗin nan. Kasan especially mu Dukku muna da gazetted Wawa Zange.
Kwarai da gaske.
Is gazetted by tun lokacin ba Ibrahim Babangida aka yi shi. Is gazetted. Grazing reserve ne, ba grazing only grazing reserve ba, grazing and farming reserve ne. Don because you cannot graze ba kai farming ba.
Without Farming, yes.
Saboda haka makiyayan suna noma. Saboda haka muna samun encroachment daga various local governments da various states da sauransu a Wawa Zange. To amma shine mai girma gwamna, duk mai adalci ne, ya sa kwamiti under AIG Zubairu Mu'azu, retired. Ya je ya bi duk wurin da ba na noma ba ne, na mashekaran Fulani ne. Ya an riga an ce su fita, Fulani su dawo su zauna a wurin. Sannan shi Wawa Zangen nan, tun Janar Ibrahim Babangida ya zo, an fara yin milk da cheese a wurin ma. Amma saboda lack of maintenance culture da ba mu da shi, shi ya kawo mana abubuwan duk gaba da suka durƙushe. Amma zuwan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Dan Majen Gombe, shi ya tado da wannan abun, ya ga bai kamata wannan abun a yi shi ya zo ya mutu ba. Ya ba mu amana jejin nan. Sannan duk gaba ɗaya yanzu muna ƙoƙari muna karɓe mashekaran Fulani su dawo su shekara a wurin. Amma the unfortunate situation da muke da shi shine kawai ba mu da ruwa a Dukku. Ruwa ne problem ɗinmu, especially Dukku South. Dukku South ba mu da ruwa a cikin Wawa Zange ɗin. Da muna ruwa a Wawa Zange, da Boko Haram ma za su zo zauna wurin.
Lallai dai kam.
Yawwa, amma yanzu babu jejin, akwai jejin ma inda zaka je ka ɓuya, babu ruwa. To amma effort ɗin mai girma gwamna da son security, duk ya ba mu strategy na security. It happens kuma, fortunate enough, ni tsohon custom officer ne. Ni security man ne. I'm very security conscious. Na san menene security.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka da revenue da security kam, alhamdulillahi, a Dukku kuma a Gombe State gaba ɗaya. Kuma mun bi sahun gwamna ne.
To ranka ya daɗe, daga ƙaddamar da waɗannan su 'yan sa kai ɗin nan zuwa yanzu, a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ta biya. Yanzu ina son gaya maka ma wannan. Tun sallan azumi da sallan lahiya a Dukku ba wanda aka ƙwace waya, ba wanda aka sara. Ma na yi doka kafin gwamna ya yi doka. Na yi doka a majalisa ta, banda wuka, banda adda, banda sanda. Wanda aka gani ko jami'an tsaro su je su kama shi, su je su kulle shi. A sakatariyar da ana zuwa ana ce a sai wane, sai wane, na hana. Ba wanda zo, ma'aikata su zo su yi aikin su lafiya lau, su tashi lafiya lau.
Shikenan.
Don ba na son kalare. Completely ni ba na son kalare. Kuma tun daga hawa na zuwa yanzu babu kalare a Dukku. Na maka alwashin wannan. Babu kalare a Dukku. Kuma ba wani abu ba ne, tun da mai girma gwamna baya so, mu ma ba ma so.
Shikenan.
Yawwa. Mu abun da mai girma gwamna yake so, shi muke so. Abun da baya so, shine ba ma so.
Na'am, a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu Na'am, to baya ga ɓangaren abin shafi kusan mutanen karkara mutane ne da suke da buƙatan suka duƙufa wajen noma da kiwo da dai makamantansu.
ta biya.
Zuwa yanzu a damunar bana akwai wani hoɓɓasawa da ita ƙaramar hukuma ta yi domin ganin cewar an tallafa wa manoma?
To alhamdulillahi, abun da aka fara yi, an fara yi da farkon damina. An samu flood. An samu flood kuma local government ta taimaka. A yi kace abun da aljihunta ta iya mata, ta taimaka wa mutanen, ba wai za su biya su gaba ɗaya ba ne. Sun taimaka. Sannan an faɗa mai girma gwamna, shi ma mai girma gwamna ya ba da izini a je a taimaka. Kuma an je an taimaka. Sannan har yanzu mun Talatan nan. Ne? Talatan nan North East Development Commission za su je su kawo kayan tallafi inda aka samu washout na ruwa gaba ɗaya a local government, a Dukku local government.
Na'am, tare da haɗin gwiwan tsakanin ita hukumar, ƙaramar hukumar Dukku da kuma haɗin gwiwan ita
Da Gombe State da kuma North East Development Commission.
Na hukumar raya a arewa maso gabashin Najeriya.
Da kuma shi mai girma gwamna. Mu Dukku abun da Allah zai iya mana mun yi shi. Sannan kuma stakeholders namu gaba ɗaya yawanci sun yi, Commissioner of Finance, su Commissioner for Education, duk sun taimaka.
Na'am. To ranka ya daɗe Honorable, bari mu fara ganin cewar tun da kai wato a Jami'in custom ne wanda ya ritaya, ka san shiga da fita a ƙasar nan da kuma ayyuka da dai makamantansu. Akwai tsare-tsare na cewa duk ran da ka dawo gida, Allah ya baka wani matsayi, akwai wasu canje-canje da kake so ka kawo. Shin a iya cewa kai ma kana da irin waɗannan tsarin a cikin gida, tunda dai a ƙaramar hukumar Dukku mun fara ganin yadda ka dawo da batun martabar tsaro a ƙaramar hukumar Dukku, babu batun maganan kala, da akwai wasu ire-iren irin waɗannan abubuwa?
Akwai su. Akwai su. Wato problem da muka samu shine na finances. Amma finances, alhamdulillahi, mun samu kuɗi a account namu. Zuwan mu mun samu mai girma gwamna an sa mana kuɗi, kuma kuɗi na hannun kowane chairman, ba hannun gwamna yake ba. To amma muna so mu zana development plan, mu kai wa gwamna, in yi approving sai mu yi shi. Akwai irin gate na welcome to Dukku, bye bye to Dukku nan.
Na'am, barka da zuwa.
mun zana su. Mun zana su, za mu kai mai girma gwamna, in yi approving sai mu yi su don mu gyara gari. Sannan kuma muna da niyyar mu nemi alfarma mai girma gwamna a ƙara mana tituna a cikin garin Dukku.
Bayan wanda kuke da su.
Ba wanda mun ɗauke da shi, alhamdulillah muna da shi.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Don ya mai girma gwamna ba inda ya bari, gaskiya.
Na'am. To baya ga waɗannan, bari mu dawo ɓangaren ya shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, domin kafin ma mu zo mu yi maka tambayan, kana ta sako shi a cikin wato maganganunka, kana ta kawo shi, kana ta kawo shi. Idan ka kalli mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da irin ayyukan daga ran da ya fara gwamna zuwa yau, me za ka iya cewa?
To alhamdulillah, ni in faɗa muku, ni Adamu Muhammad Waziri, Wazirin Dukku, chairman Dukku Local Government. Ba ni da uban gidan siyasa banda Muhammadu Inuwa Yahaya.
Me yasa ka faɗi haka?
Shi ya shiga da ni siyasa. Saura min wata 3 in bar custom. Ya ce in dawo mu yi siyasa. Muka dawo muka yi siyasa, kuma Allah ya ba mu nasara a 2019. Muka ci nasara. Ba shi ba chairman ya fara bani ba, ya bani board member ne na Grocol. In charge of Gombe, Kwami, Funakaye, Nafada and Dukku.
Kana hukumomi biyar.
To ni ne board member nasu na Grocol, Gombe Revenue Optimization Company Limited. Under chairmanship na Yunusa Yakubu Nubel lokacin. To bayan wannan abun ya yi wannan, sai Allah ya taimake ni, kuma shi gwamna ya ga ya cancanta, ya kamata in ƙara shiga siyasar. Sai ya bani, ya ce in tsaya chairman local government. Kuma Allah ya bani nasara, muka samu. Don a zaɓen mu da aka yi, na samu ƙuri'u wajen 25,000 compared to 5,000 da wanda yake bina ya samu.
Ah, lalle akwai rata mai yawa tsakani.
Yawa.
Na'am. So kana iya cewa saboda irin ayyuka da mai girma gwamna ne ya yi da aka kawo aka gabatar da mai wato ɗan takara, shi ne suka kaɗara maka waɗannan Na'am.
wannan ƙuri'a, ƙwarai da gaske.
Ta fuskacin ci gaban ƙasa, me za ka iya cewa dangane da Muhammadu Inuwa, irin ayyuka da yake ta bazawa?
Wato even kafin farkon hawansa, 2014, an kulle mana GSS Dukku da GG Malla.
Tofa.
Wai saboda Boko Haram. Ni baran kira suna ba, amma mun tambaya me yasa a kulle, aka ce keta ne.
Tofa.
Amma zuwan Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, Dan Majin Gombe, da ya zo ya yi upgrading GSS Dukku ɗin ma to mega school. Yanzu ko university aka kai wurin, za ta zama mega school. Gyaran ta da yi. Sannan yanzu ana gyaran GSS GG Malla. Ba mu da wani O level ma a Dukku Local Government completely banda junior a lokacin. Amma zuwansa 2019 ɗin ya yi hoɓɓasa ya dawo da su. Amma da previous government sun yi abandoning ɗinsu, sun ce keta ne. An yi Boko Haram a Dapchi. An buɗe makaranta a Dapchi. An yi Boko Haram a Gamboru. An buɗe a wurin. Ko ba haka ba ne?
Muna tare da kai. Na'am.
To saboda haka ya za a buɗe musu makaranta, mu ba a zo ka buɗe mana makaranta ba?
Shi ne kuke kallon a
Sai muka tambaya me ya faru, suka ce keta ne. Da aka ce keta ne, muka ce to shikenan. Jam'iyyar PDP nan ba littafin addini ba ne da mu bi shi. Saboda haka mun batta, za mu bi inda za mu je mu samu mafita. Ni muka dawo APC, don jinin Dukku Local Government gaba ɗaya APC ne take gudu a yanzu.
Na to, ranka ya daɗe, da haka kenan kai na nufin cewar jam'iyyar ku ta APC za ta ƙara samun nasara a dukkanin zaɓuɓɓukan da za a yi a nan gaba.
Duk ina maka alƙawarin wannan. Kafin dai mai girma gwamna, ko mu mu ƙara tenure mu, ko mai girma gwamna ya ƙara tenure sa, ina tabbatar maka sai mun samu 100% APC a Dukku Local Government.
Dukku dai ka yi wa gwamna alkawari.
Na maka alkawari, na wa gwamna alkawari. Don yanzu ba mu da adawa. Yan PDP na sa su aljihu, yan SDP na sa su aljihu, yan sabon jam'iyyar nan ba su zo ma tukuna.
Na'am, su kama ba ta su ake ba.
Ba da su ake yi ba. Wayannan babu su.
To, me honorable yayi ya kashe ƙarfin kaifin wato 'yan adawa a Dukku?
Kyautatawa da gwamna yake yi, ni ma nake kyautata musu. Ina kyautata musu, shi yasa suka ce, "To ai wannan bai damu da kan cewa ina PDP ba, amma yana mini. Bai damu da kan cewa ina SDP ba, kuma yana mini." Saboda haka me yasa zai nemi abu mu hana shi?
Na'am, to lalle. Ranka ya daɗe, ana ta cewa gwamna yana ta baza ayyuka Gombe, karkara, ina ne a faɗin jihar, kuma gashi an samu lambobin yabo na cewar jihar da tafi kowace zaman lafiya da ci gaba da haɓakar tattalin arziki. Shin menene kuke gani ya kawo nasara a irin, menene sirrin nasarar gwamnatin jihar Gombe?
Wallahi tallahi ba wani abu ba ne sai ya koma ga Allah ne. Ba wani gwamna da riƙe Allah kamar Inuwa Yahaya. Yanzu yana cikin ofisinsa, yana riƙe da biro, ana ce Allahu Akbar, ya bar biro ya tafi sallah. Saboda haka duk da addu'o'i, da addu'o'in da ya sa muka yi, da sarakunan mu da suka yi, da sauransu, a coci-coci da kuma masallatai, wannan addu'o'i ne suka kawo mana zaman lafiya a Gombe. Da kuma jami'an tsaro wanda muke da shi, gwaraze wanda shi gwamna ya nemo, suka zo suna wannan abu.
Na'am. To kana ganin cewar wasu jam'iyyun adawa ba za su yi tasiri a dukkanin zaɓuɓɓukan da za a yi a jihar Gombe ba?
Eh to, a jihar Gombe kam ba za a yi ba, ba za a yi ba. A yanzu a present crop na ciyamomi da muke da shi, ba wani wanda zai yadda wani jam'iyya ta yi tasiri a local government ɗinsa. Zan iya magana da sauran, da bakin sauran magana.
Ka ari bakin su ka ci musu albasa.
Na yadda a je a tambaya, ba wani chairman na local government a 11 local government ɗin nan da zai yadda yayi abun da gwamna baya so.
Wannan ka sha alwashin haka.
Wannan na faɗa maka haka.
Na'am. To ranka ya daɗe, menene saƙonka ga al'ummar ƙaramar hukumar Dukku da kuma mutanen jihar Gombe baki ɗaya?
Za mu fara da ƙaramar hukumar Dukku. Ni dai ba abu da zan faɗa mutane, su suka haife ni. Kuma na je na bauta musu. Kuma abu da na bauta musu na samu, na dawo musu da shi. Su suka samu. Don ni na bar custom ban da kobo. Document development ne kawai. Na samu sai in dawo gida. Na dawo sai in dawo gida. Mata na uku. Ban taɓa tafiya da mace ɗaya a bariki ba. A Dukku suke. Ba zan yi sati 3 ba ina Dukku.
Wai.
Throughout my custom career. Duk abin da na samu kuma Dukku zan zo samu.
Duk abin da ka samu na Dukku ne.
Na Dukku ne. Sannan kuma in na samu zan iya sending to Gombe. Na faɗa ina ina duk ina da mutane.
Na'am.
Don human development ne nake wannan. To, duk abun da na samu wajen mai girma gwamna yanzu, jama'a nake kyautawa, jama'arsa. Timin ga jama'arsa a kyauta musu, kuma ina kyautawa tsakanina da Allah.
Masha Allah. To menene saƙonka ga al'ummar jihar Gombe gabaki?
Jihar Gombe, kar mu ci amana. Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe yana bin mu bashi. Wallahi yana bin mu bashi. Kar mu yi ƙasa a gwiwa. Abun da ya mana a ƙasar Gombe nan, ya kamata mu saka masa. In yana neman wata kujera, don ni ne na Inuwa for Senate.
Na'am, yanzu haka.
A local government biyar.
Na'am.
Ni a cikin azumi ni na tada kwamiti suka rinka zagaya, suka rinka kafa ƙananan committees a local government biyar.
Na'am.
Inuwa for Senator. Don mun ce ma in bai zo ya nema ba ma, za mu kai shi ƙara kotu.
To fa, babbar magana.
Don saboda ba abu da za mu iya rama masa ban da shi.
Na'am.
Muna masa addu'a kam. Sannan kuma na so mu rama masa.
Na'am. Kenan yanzu kuna goyon bayan ya kammala wato a gwamnati a matsayin gwamna shekara 8, ya je kuma ya wakilce ku a majalisar dattijan ƙasa.
Eh.
Na'am.
Don dukan mu gaba ɗaya mu ciyamomi na local government 11, mun ɗauki igwa A bayan mu.
Na'am, na kare yaƙi.
Na kare yaƙi.
Duk wanda ya taɓa Inuwa
Duk abin da ya taɓa Inuwa za mu taɓa shi.
Na'am, to lallai wannan haka yake, muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Na'am. To ranka ya daɗe, mu sani ko akwai wani abin da kake so ka faɗa wanda ba mu tambaye ka?
Eh, abun da zan faɗa dai kawai akan revenue ne.
Na'am, to mu je.
Akan revenue, gwamna ya san me zan yi a revenue. Na samu duk local government revenue su miliyan 4 ne a cikin account.
To fa.
To yanzu ina da more than 40 to 50 million
Kai.
a cikin wata 13, 13. Kuma ba wani abu bane sai gwamna kullum na faɗa mana revenue, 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 revenue. Mun gyara motoci, ruwan nan ana karɓar revenue kaɗan kaɗan. Sannan akwai ma'adinai a Dukku. Mun sa kuɗi, revenue ya shiga. Sannan akwai grazing reserves, ba fa nawa zange ba, ba gazetted din ba. Traditional grazing reserve. Na je na faɗa wa gwamna a zaune. Zan je mutanen Niger ne da mutanen Katsina suke benefiting a wurin. Suna ɗaukan arzikin Gombe State suna tafiya da shi. Zan ba da kowane hekta ɗaya. Kowanne yake so hekta ɗaya shekara ɗaya. 100,000. Haka kuma na yi, na samu wajen miliyan 10 sha wani abu yanzu na saka a account last 2 weeks. A raba wannan filunan na samu wajen miliyan 10 sha wani abu na saka su a account ɗin gwamnati. Sannan kuɗaɗe suna shiga ko ta ina a revenue. Ga kasuwan da ya mana ɗin nan, ya mana kasuwa na dabbobi. Ya mana tashan mota a joint project. Ya mana kasuwan buhu. Duk ga yana yanzu is 95% completion.
Masha Allah.
Kafin wannan watan ya mutu za a gama shi. In an gama shi kuma na devising wani means na allocating din shaguna within, dan kai masa shi mai girma gwamna ya duba da nake son a abun. Prototype ne shops. In ba za ka yi abun da muka faɗa maka ba, kar ka ba za mu baka allocation ba. Prototype iri ɗaya ne, sai a yi su da ground da intention fee da ground rent da tenement rent, duk da zan karɓa kuma a revenue ne. Haka son ta jawo mana abubuwa da yawa.
Kwarai da gaske.
Wato shine abun da muka yi ƙoƙarin revenue, kuma ba da wani abu ba ne da hoɓɓasa da kuma pressure da muke samu daga mai girman gwamna. Revenue, revenue, revenue. Don revenue nan shi yake kawo mana allocation.
Kwarai da gaske.
In ba mu da revenue, ba mu da allocation.
Na'am, ƙwarai da gaske. So that is nice.
Kuma babu da zan faɗa sai dai shi mai girma gwamna, duk abun da yake nema a duniya Allah ya bashi.
Amin.
Kuma duk abun da ya mana tsakaninsa da ya mana, Allah sa masa a mizaninsa.
Amin.
Yawa, kuma mu ciyamomi na guda 11, ina faɗa maka, bara mu ci amanan gwamna ba. Ba mu da niyan cin amanan gwamna ba. Amma ni a nawa ne, ni nawa Wazirin Dukku, da rana ɗaya baran ci amanan gwamna ba.
Masha Allah.
Kuma yanzu shi gwamna in ya ce mini ya bar siyasa, Waziri, ni na bar siyasa ya ishe ni, ni ma gwamna ya ishe ni.
Tunda shine uban gidanka a siyasa.
Shine uban gidan a siyasa. Shekara na 68. Yanzu yana neman 70. Me zan yi a wani siyasan tafiya wani wuri daban?
Wani gidan daban.
To ina na wuri ɗaya. In ya ce mini ga shi nan riƙe, riƙe, ko wacce mai yanzu dan maje ya faɗa riƙe, wallahi zan je riƙe masa. Don na san baran ba shi kunya ba, ba ni kunya ba.
Kwarai da gaske.
Shine abun nan faɗa, kuma ina godiya ƙwarai da gaske wa wannan kamfanin Kaftan TV da suka zo don saboda su ji views ɗin mutane a game da shi wannan bawan Allah mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Dan Majen Dukku, Dan Majen Gombe, garkuwa babban Dukku.
Kaftan TV. Na'am, to lalle da to muna godiya.
Shine garkuwa babban Dukku ai.
Na'am, to muna godiya.
Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma mun riƙe masa amana, bara mu ci amanarsa ba insha Allah.
Masu kallon mu, da wannan tattaunawa ta Honorable Alhaji Adamu Muhammad, Wazirin Dukku kuma shugaban karamar hukumar Dukku a jihar Gombe, muka kawo ga ƙarshen shirin namu. Za ku ci gaba da kasancewa da mu a ta cikin shirin domin ganewa idanuwanku irin ribar demokuraɗiyya da al'umma suke sharɓa daga shugabanninsu. Sunana Abdulfatah Hassan da na shirya na gabatar, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, tare da fatan sai mun sake saduwa da ku a wani sabon shirin.